A wannan halaka ɗin ta 23, malam ya ware wannan darasin domin ya koyar da mu yadda ake amfani da ha'ula'i a matsayin suna da ake amfani da shi wajen nuni zuwa ga wasu gungu na jama'a, zuwa ga wasu ayari na mutane waɗanda suke a kusa, amma su zama mazaje, su zama kusa suke, kuma su zama jam'i. Jam'i kuma a Larabci yana farawa daga uku abin da ya sama, kamar yadda bayani ya gabata. To, ya kawo mana wasu misalai kamar da muke gani ga wasu mutane nan, abin nan, samari. Man ha'ula ilfitiyat tiwal ya Ali? Hum tullabun judud. Min aina hum? Hum min Amurka. Ahum zumala'uka? Na'am, hum zumala'i, hum fi fasli. Ahum mujtahidun? Na'am, hum mujtahidun. Ma asma'uhum? Asma'uhum Zakari Yasir wa Zakariya wa Musa wa Abdullahi. Wa man ha'ula'i الرجال القصار؟ هم حجاج. من أين هم؟ بعضهم من الصين وبعضهم من اليابان. أين موسى وأصدقاؤه؟ ذهبوا إلى المطعم. So kaga wannan ya amfani da ha'ula'i a ciki. Ya ce man ha'ula'i fitiyar tiwalu ya Ali? Su waye waɗancan 'yan samarin dogwaye ya kai Ali? Ce hum tullabun judud, sababbin ɗalibai ne. Min aina hum? Daga ina suke? Hum min Amurka, daga Amerika suke. A hum zumala'uka? Shin su abokan karatunka ne? Na'am, hum zumala'i, su abokan karatuna ne. Hum fi fasli, su a aji na ma suke, ajin mu ɗaya da su. A hum mujtahidun? Su masu ƙoƙari ne? Na'am, hum mujtahidun, eh, masu ƙoƙari ne, ba daƙiƙan aji ba ne kenan. Ga su nan, ga hoton su nan. Ya ce ma asma'uhum, ya sunan su? Asma'uhum, akwai Yasir, sunayensu akwai Yasir wa Zakariya da Zakariya, wa Musa da Musa, wa Abdullahi da Abdullahi. Sannan ya ce wa man ha'ula'i a rijalul qisar? Suwaye waɗancan manyan mutanen mazaje alqisar amma gajejjeru? Kaga wancan tiwal, waɗannan kuma qisar kenan. Tiwal jam'i ne na tawilu, qisar gajejjeru jam'i ne na qasiru, gajere. Saka ce man ha'ula'i a rijal qisar, suwaye waɗancan mazajen gajejjeru? Hum hujjajun, alazai ne. Min aina hum? Daga ina suke? Ba'dhum min as-sin wa ba'dhum min al-yaban, wasu su daga China suke, wasu su kuma daga Japan suke. Kaga dama mutanen China, Japan za a gansu gajejeru masu mutsi mutsin ido. To za ina ga shi sa ya wasafa su da siffan da galibi ta dace da su. Aina Musa wa asdiqa'uhu? Ina Musa da abokansa? Zahabu ila al-mat'am, sun tafi zuwa abin nan, gurin cin abinci. Mat'am shine gurin cin abinci, restaurant kenan, gurin da ake cin abinci. So mun ga yanayin yanda wannan hirar ta kasance, kuma hirar dai kamar yadda bayani ya gabata cewa babban abin da malam ke so ya koyar shine amfani da abin nan, ismul ishara na gungun jama'a da suke nesa, shine ha'ula'i. To sai kawo maka wasu misalan abubuwa, ya ce hawilil mubtada'a fi kulli min al-jumal al-atiya ila jam'in, hadha talibun, ha'ula'i tullabun. Haka ka wannan ɗalibi ne guda ɗaya, amma da suke da yawa sai a ce ha'ula'i tullabun, waɗancan ɗalibai ne. Wanda wannan za mu kalle su, ga sunan ya kawo maka su, amma ya kawo maka jam'in su, domin jam'i na daga cikin abin da galibi yake ba wa ɗalibi wahala. To shi sa da ya tashi baka tamarin ɗin bai baka haka ba, sai kawo maka jam'in naka. Kurin zaka kawo ismul isharar da ya dace a bigiran ne. To duba da yanayin lokaci kila ba zai yi tamarin ɗin ba, amma dai mu dai fahimci cewa a dunkule wannan darasin abin da malam yake so ya ida mu ya kai gare shi ya koya mana shine amfani da ha'ula'i a matsayin ismul ishara ga gungun jama'a na maza waɗanda suke a kusa, waɗanda suke kuma sun kai adadin jam'i. Kamar yadda muka san adadin jam'i a Larabci yana farawa daga uku ne abin da ya sawwaka. A taƙaice dai, fi hadha dars in al-mu'allifa yuridu an yurshida الطالب على استعمال هؤلاء كاسم إشارة للقريبين وجماعة من الذكور على الإطلاق. وسوف نتابع إن شاء الله بما تبقى إن شاء الله في درس قادم أو في الحلقة القادمة.
نتوقف هنا وآخر دعوانا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
صفير البلبل. الماء والزهر مع مزار لحظ المقل. وأنت يا سيد لي وسيدي ومولى لي، فكم فكم تيمني غزيل عقيقلي، قطفته من وجنة من لثم ورد الخجل.